Mafarkai da mamaci guda bakwai wanda suke mafi haɗari a cikin mafarkan da zaka yi da mamaci. Wannan guda bakwan suna da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka za mu faɗe su dan ilimi, kuma dan idan kayi ɗaya daga cikin su ka san irin matakin da ya kamata ka ɗauka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun sani yana daga cikin mafi gaskiyar mafarkan mu, mafi gaskiyar mafarkan mu mafarkin mamaci. Saboda shi mamaci yana barzakhu ne, yana barzakhu, wato gida ne na gaskiya inda babu ƙarya a ciki. Saboda haka galibi mafarkin mamaci zaka samu yana ɗauke da saƙo, galibi yana ɗauke da saƙo wanda yake so shi mamacin ya isar, ko kuma ake so a isar maka ta kan hanyar mamacin, saboda muhimmancin saƙon da yake ɗauke da shi mafarkin. Saboda haka yana da kyau a lura da irin mafarkan da ake yi, shi yasa muke bawa mafarkin mamaci ɗin muhimmanci domin ilmantarwa. To wannan mafarkai guda bakwai ga su, wanda idan mutum yana yin su da mamaci, to wato al'amarin yana da haɗari matuƙa da gaske. Mafarki na farko shine suka ce an yad'ukal mayyitu li ta'amihi fatujiba wa tusharikuhu akla ta'ami. Wato na farko shine mamacin ya kirawo ka don cin abinci da shi, kuma sai ka amsa kuyi tarayya cikin cin abincin. Ba kai ne ka kirawo shi ba, a lura da bambanci. Ni ne nake cin abinci, ni rayayye, sai na ga mamaci nace ya zo mu ci tare. A wannan ya iya nuni zuwa tasirin addu'arka da kake masa, ana nuna maka addu'anka tana saduwa da shi, kuma yana fa'idantuwa da addu'arka ko wata sadaka da kake masa ko wani abu makamancin wannan. An fahimta? A'a, shi ne yake cin abinci a wani guri a zaune, kai kuma kana wani guri, sai ya kirawo ka ya ce ka zo. Da ya zo sai ka zauna, sai ka je masa ka zauna, sai kayi tarayya da shi a cikin cin abinci. To wannan mafarkin yana da haɗari. Idan ka gan shi ma, ko mai fassarar mafarki ma kar ka gayawa, kawai ka canza kwanciya, ka yi tofi hagunka uku, sannan ka nemi tsari daga Allah daga shi wannan mafarki, kayi shiru kar ka gaya wa kowa. Sai na biyu, mafarki na biyu shine sai ya zama akwai rami tsakaninku, wani rami ko wata kwata ko wani kogi, shi yana wancan tsallaken, kai kana wannan tsallaken, sai ya kirawo ka ya ce ka taho nan, sai ka tafi inda yake. To wannan shima kar ka gaya wa kowa, kayi irin abunda muka ce kayi a baya. Wannan mafarkin in kaga haka yana daga cikin mafi haɗarin mafarki da mamaci. Ko yana cikin mota ya ce shigo ku tafi. Akwai bambanci tsakanin kai rayayye kace ya zo inda kake da kuma shi ya ce ka zo inda yake. In kai ne normal ne, idan shine shine ake magana. Sannan na uku, kayi mafarki mamaci yana dukan ka, ko yana zagin ka, ko yana kokawa da kai, ko ya ɗaure maka fuska. Wannan duk kusan abu ɗaya ne. To wannan yana nuni kai ɗin nan ka dulmiya cikin saɓon Allah, kana yin wani saɓo ko kana gudanar da wasu al'amuran ka ba daidai ba, wanda shi yayi tsinkaye ya ga abubuwan ba daidai ba ne, yake ƙoƙarin sanar da kai dan ka bari. Saboda haka a wannan lokacin ana buƙatan kayi cajin kanka, charge yourself, ka caji kanka, ka gani meye kake gudanarwa na lamarin addini ba daidai ba. Saboda haka kayi ƙoƙari ka gyatta, shine saƙon da shi mamacin yake turo maka. Na huɗu, kaga mamaci, kaga wannan guda huɗun duk da muka faɗa ya shafe ka ne kai wanda kayi mafarkin, saƙon duka naka ne. To wannan kuma na huɗu saƙon na mamacin ne, ba naka ba ne kai mai mafarkin. Shine ka gan shi a cikin kama mara kyau, a cikin hali na ƙasƙanci, yayi daƙal-daƙal, yayi datti, wato To wannan ana nuna maka lallai yana da buƙatan wani abu, musamman addu'a, musamman sadaka da shauransu, abubuwa da ake wa mamaci wanda suke saduwan shi na lada. To lallai lallai yana da buƙatan wannan in ka gan shi a cikin irin wannan yanayin. Abu na biyar, ka gan shi yana kuka. To wannan wato takobi ne ma'abocin kaifi biyu. Zai iya yiwuwa kai mai mafarkin saƙonka ne, zai iya yiwuwa kuma saƙonsa ne. Zai iya yiwuwa kai ne kake yin abunda baya so, more especially idan ya baka wani saƙo da yake so ka kulan mar da wannan saƙon kafin mutuwa, ko kuma ko bai ma nuna ma ba, akwai wani nauyi da yake wato ya kamata ka kula da shi, kuma kai ka san baka kula da shi, kaga yana kuka, to abun naka ne. To wataƙila kuma wata damuwa kake ciki kai ɗan nashi ko wani nashi ɗin, shima yana taya ka damuwan yake sanar da kai. Wataƙila kuma shine yake cikin damuwar yake buƙatan wani ɗauki. To in ka bincika ka ga yaya a cikin ukun nan, to in shine ka sani zaka fahimta, to sai ka tashi da yi masa addu'a da yi masa sadakoki. Na shida, kai mafarki mamaci ya kuma mutuwa. Dama ya mutu kuma sai kai mafarki ya daɗa mutuwa. To wannan shima yana buƙatan addu'a. An fi so a ga mamaci ya kuma rayuwa, ma'ana ya ce ka ce wane ba ka mutu ba, ya ce a'a ban mutu ba. A to wannan wato yana ana masa kyakkyawan zato ya risku da muƙami na shuhada'u. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Saboda haka to ya risku da rayuwa ta barzakhu. To amma ya mutu kuma kai mafarki ya daɗa mutuwa, to wannan a daɗa masa addu'a shima. Sannan na bakwai, ka gan shi yana cin abinciccika marasa kyau, ƙazanta, najasa, ko kaga yana cin bishiya, ko kaga yana shan ruwa mai zafi tafasasshe. To wannan shima yana buƙatan addu'a, saboda ayan inna shajarata zaqqum ta'amul athim taghli fil butun, haka dai ina ga ka ghaliyil hamim, da kuma wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhil yashwil wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. To wannan su ne mafarkai guda bakwai wanda suka fi kowanne haɗari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu.